Abin da ka san in ka faɗa zai causing disunity, zai kawo rashin haɗin kai a ƙasa, zai kawo rashin jituwa a ƙasa, to haramun ne saboda kana takama da 'yanci. Jingir, in dai zaka je presidency ta baka kuɗi, ka karɓi kuɗi, ka ƙyale maganar siyasa nan da ake magana.
Kawai.
Kar ka ɗauko maganar, akwai wanda ya bashi wannan martani.
Kar ka ɗauko siyasa ka haɗa ta da addini.
Kar ka ɗauko siyasa ka haɗa ta da addini.
To baba, abubuwa da dama kamar yadda na fara faɗowa sun fara a nan cikin gida dai. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke ta haifar da cece-kuce akwai batun shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala, Sani Yahaya Jingir, wanda yake wayai wani bidiyo ko wata magana wacce take ta karaɗe shafukan sada zumunta na ƙara jaddada cewa kan musulmai kamata ya su ƙara zaɓen musulun musulun ticket. Har yake faɗa wasu maganganu wanda na ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam da wasu mutane daban-daban sun yi ƙorafi akan wasu kalamai da wanda suke nuna kamar yana hura wutar rarrabuwar kawuna ne a Najeriya da wasu abubuwa makamantansu. A 'yan kwanakin nan cikin wannan makon magana nan ta tada hazo ƙwarai da gaske a shafukan sada zumunta. Mu fara da wannan magana kafin mu shiga abubuwan da suke faruwa a sauran bangarori, baba.
To gaskiyar magana, batun maganar muslim muslim ticket da Sheikh Jingir abu ne da ya karaɗe media space a duniyar Najeriya. Saboda in ka duba mutanen da na yi nazarin yadda suka yi, wato suka nuna rashin jin daɗi ga maganar Jingir, abu ne wanda shi kansa Jingir ɗin idan ya koma ya nazari zai ga ina ma bai wannan maganar ba. Saboda Tinubu ma bayan kwana 2 da wannan abun, akwai labarin da na karanta a jaridar Blueprint, ina ganin a edition ɗinmu ne na shekaran jiya Talata, a inda shi Tinubun yake cewa al'ummar Najeriya kwatinsu ga baki ɗaya kafitaninsu, ya kamata mu kauce wa dukkan wata magana da za ta iya kawo rudani a tsakanin al'umma.
Kwarai da gaske.
Kaga ya magana hate speech ɗin nan.
Kwarai kuwa.
Magana ce wadda za ka zo ka furta magana, amma kamata ya kafin ka auna ka tabbata ba kai barin zance ba.
Kwarai da gaske.
Ya zamanto cewa duk abin da za ka faɗa ka faɗe shi baya da illa, saboda ɗaya daga cikin babban abin da yake zama so explosive, mafi haɗari, shine ka kawo magana addini. Saboda gwara kan shugabannin addini yanzu, idan ka duba abubuwan da suka faru wanda Jingir ɗin ya kamata ya duba, akwai ƙungiyar wato kusan Catholic bishops, mabiya ɗariƙar Roman Catholic, wanda suka je a ƙarƙashin jagorancin su Reverend Matthew Hassan Kukah da sauransu. Kasan sun kai ziyara Presidential Villa wajen shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Zuwan su ya tabbatar da mission ɗinsu, kuma ya tabbatar da cewa ba wani abu suka je nema a Villa ba da sunan tagomashi ko wani favour daga presidency. Ga wanda duk ya kalli maganar da su Matthew Hassan Kukah suka yi, suka ce zowa muke mu faɗi gaskiya, mu gaya wa Mr. President cewa akwai matsaloli da yawa da suka shafi Najeriya, har wahalhalun da ake ciki a halin yanzu da maganar insecurity na matsalolin tsaro. Kuma kaga kullum abin da muke gaya wa mutane a nan shine, duk mutumin da aka ce yana jagorantar al'umma ya zamanto cewa yana da adalci a wajen shugabancin da yake. Da suka je wajen Mr. President suka gan shi ido da ido, babu wata hujja da ta tabbatar da bukatunsu na ƙashin kansu suka je suka gaya Mr. President. In ma da waɗannan ɗin ba ta fito a zahiri ba, sai dai in a baɗi ne, wanda baɗi ne Allah kaɗai yake sanin baɗi ne, sai kuma shi mutumin da yake addasanta. To kaga idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa sai suka ce zuwa muka yi mu ce maka ƙasar nan tana cikin matsala, kashe-kashen nan da ake yana damun al'ummar Najeriya. Ba kuma ca suka yi al'ummar mabiya addinin Roman Catholic ba ko Kiristoci.
Kwarai da gaske.
Al'ummar Najeriya.
Sun yi adalci.
Sun yi adalci. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da lokacin da Donald Trump ya ci wani ƙage, ya wata ƙarya, ya wani misinformation, ya faɗa abin da ba shi ba, ya ƙirƙiri wani yanayi da zai tayar da hankalin Najeriya da shugabanninta, a lokacin da Trump ya furcin cewa wai al'ummar musulmi suna yi wa kiristocin Najeriya kisan gilla. A wannan lokaci mun fito
Wanda kudirin da wancan dan majalisar nasa ya je kawo masa.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma a wannan lokacin da aka zo sai wani abu na adalci ya fito. Ka san shi adalci, ba wani jinsi da Allah ya halitta da zaka rasa mai adalci.
Ko rashin adalci. Yanzu duk duniya akwai ƙasar da ta yi baƙin suna da baƙan laya a wuyanta kamar gwamnatin Isra'ila?
Babu.
To ko a cikin Isra'ila sai ka samu masu adalci a cikin Yahudan Isra'ila.
Kwarai da gaske. A mun gaggansa suna zanga-zanga su ma a cikin ƙasar.
Kwarai da gaske. Haka kuma duk inda ka sani ba za ka rasa wanda baya da adalci ba. Amma lokacin da Amerika ta faɗi wannan abin da Trump ya faɗa, mai Papa Roma Leo ya gaya masa na fadar Vatican, ya ce masa a'a, ba kar ku ga laifin musulmi, ba su da ruwa a ciki. Kashe-kashe a Najeriya ga Musulmi ba, ba ga Kirista ba.
kowa da kowa ya shafa.
Papa Roma ya ce sai dai ga wanda ibtila'in bai faɗa ba.
Kwarai da gaske.
A doro irin na hankali, waye kai da ba za ka kalli wannan a mahangar da Papa Roma Leo din ya kalle ta ba?
Kwarai kuwa.
Kaga duk wannan girman ɗariƙarsa da kuma girma da ya da girman kujerarsa da ake gani ta shugaban addinin mabiya addini na ɗariƙar Roman Catholic Na duk duniya.
na duk duniya.
Shi Papa Roma Leo ba America.
Kwarai da gaske.
Ya fito ya gaya Donald Trump, har sai da suka yi sa'insa akan maganar me zai sa ya wannan furici. To kaga a Najeriya idan ka tsaya ka duba ita kanta ziyarar da Catholic bishops ɗin suka kai wa shi shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, suka ce mun zo mu gaya maka gaskiya da korafin mu cewa Najeriya tana cikin wani yanayi wanda ya kamata ko mahukunta a the helm of affairs, a matsayin ku na jagorori, ku kalli abin da idan basira da tausayi da adalci da ɗaukar matakin da ya dace. Kaga da suka je da ta suka yi al'ummar Kiristoci misali suna cikin wani hali, to kaga an shigo da san zuciya, kaga an shigo da wani ne na gwara kai tsakanin mabiya addinai daban-daban. Amma da suka ce, sai suka ce al'ummar Najeriya, al'ummar Najeriya ma musamman arewa. To kaga in ka kalli maganar su Matthew Hassan Kukah, ai an yi amfani da dattako.
An yi hikima.
Kamar yadda Papa Roma ya adalci a lokacin da ya ce kada a zargi al'ummar musulmi a Najeriya akan abin da ba su aikata ba. Kaga nan ma Papa Roma ai ya yi adalci.
Kwarai da gaske.
To idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa abin da shi Jingir ya yi, na ga irin yadda aka riƙa bashing ɗinsa social media. Wasu maganganun ma in ya bibi social media, ya kamata a ce by now yana da nasanin abin da ya faɗa. Saboda in ka tsaya ka duba za ka ga ai ita Najeriya is a secular state, is a secular country. Ƙasa ce wadda ba za ka ce ga wani addini da shi yake mulkarta ba a matsayin takobin da ake mulkar al'umma. Ƙasa ce mai addinai daban-daban, kuma ta ba da freedom of worship, ta ba da yanci na bauta, ta ba da yanci na walwala, ta ba da yanci na faɗa albarkacin baki. Matuƙa faɗa albarkacin bakin ba za ta zama illa ga national interest ba ga ƙasa. Ka san akwai wani abu da mutane ba su gane ba. Ko wannan freedom of information ɗin da ake faɗa, freedom of speech da ake faɗa, ai ba wai ana nufin idan kana da yancin faɗa albarkacin bakin ka ba ka kuma yi misusing ɗin opportunity ɗin ka sauka daga layi ba. Ana aiki da hankali.
Kwarai da gaske.
Duk abin da ka san in ka faɗa zai causing disunity, zai kawo rashin haɗin kai a ƙasa, zai kawo rashin jituwa a ƙasa, to haramun ne saboda kana takama da yancin. A to in ka biya baki, ai sai ya ɗauko wukar da zai yanka kanshi. Saboda haka idan ka tsaya ka duba za ka ga yanzu lokaci akwai posting ɗin da na karanta, suka ce Jingir, in dai zaka je presidency ta baka kuɗi, ka karɓi kuɗi, ka ƙyale maganar siyasa nan da ake magana.
Kawai.
Kar ka ɗauko maganar. Akwai wanda ya bashi wannan martani.
Kar ka ɗauko siyasa ka haɗa ta da addini.
Kar ka ɗauko siyasa ka haɗa ta da addini.
Shi mulki adalci yake buƙata, ba addini ba.
Kwarai da gaske. Shi mulki adalci yake buƙata ko da
Ba addini ba.
Ba Kwarai da gaske.
Adalci yake buƙata.
Amma baya buƙatar zalunci ko da addini.
Kwarai da gaske.
To saboda haka idan ka tsaya ka duba zaka ga maganganun da ya sun gama Najeriya. Kuma a lokacin da ake wani, akwai yaron da ya turo masa wani text da na gani, yake cewa har yanzu kuɗin da ba su ishe ka ba ne ba.
Subhanallah.
Yace ko kuma ci da addini da kuke amfani da shi a nan, kun isa ku zama jagororin al'umma lokacin da kuke amfani da addini kuna ci da ceto. Ka san ita social media ɗin nan faɗin, in dai kai magana wadda ta causing disaffection na rashin jituwa da rashin jin daɗi a bakin mutane, yaron da kai jika da shi zai gaya maka magana da aka koma ga Allah ba za ka manta ba.
Kwarai da gaske, wannan haka.